Saboda haka da yunƙurin kiran ɗalasimin da lokacin da ɗalasimin zai ɗauka kafin ya ƙaddamar da kanshi, sai ya ɗauke ta daƙiƙa ɗaya. Daƙiƙa ɗaya ta rage a ciki ne za ta tsallake harin, sai dai wancan harin na gefen hagu dole ne ya taɓa in ma ƙugu ko kuma dai ƙarshen ƙafarta. Saboda haka hanya ɗaya da take ganin za ta bi, bari ta ƙaddamar da ɗalasimin Donald. Ta haka saurinta za ya ninku, za ta yi amfani da saurin a cikin daƙiƙa ɗaya ta kaucewa harin kibiyar ta koma ɓangaren dama. A ɗaya daƙiƙa kuma za ta kaucewa ɗaya harin gefen hagun ta hanyar yin taku ɗaya baya ko kuma taku ɗaya gaba. Ta haka ba ma za ta buƙaci kiran ɗalasimin Kin ba, tabbas ta san za ya taɓa ruhin nata.
Sai dai za ka iya cewa tun a nan lissafin nata ya gama rogajewa. Wato ta inda ta tsara za ta kauce, ta nan ne aka tsara haƙiƙanin harin zai samu. Wato wancan gadajen ƙayar guda uku a jere, ɗaya a gefen na daman na tsakiyar, ɗaya a gefen hagun na tsakiyar. Wani abu wanda ya ƙara wargaza lissafin nata a nan, shi wannan harin na ƙarshe shi ne ma hari mafi haɗari da take ji a ranta. Bugu da ƙari kuma kacal daƙiƙa ɗaya ce a tsakaninta da shi. Saboda haka babu wata mafita. Dalili wanda ya janyo ƙullewarta ta farat ɗaya. Ga shi dai hari mai kwaɗo ya ƙulle ta. Wani abu wanda bata taɓa tsammani ko kuma tunani ko kuma kawowa a ranta ba zai faru. Dalili wanda ya janyo ta rena harin, dalili wanda ya janyo ta kasa ɗauka ko kuma a ce da gangan take ɗaukar wani mataki. Tana gani kuma tana ji a ranta cewa don me bari ta kankaro girma da daraja, ko da wa'annan rundunar ƙabilu biyu ba su san me ake nufi da baƙi ba, za su sani kuma za su gani a yau. Hari ne wanda ta sani tuni sama da shekaru 200 da 'ya'ya. Hari ne wanda ta sha kaucewa, hari ne wanda ta sha tsallakewa su sama da ba adadi. To ga shi dai a yau hari mai kwaɗo shi ne dai ya ƙulle ta. Babu yacce ta iya, dole ta koma kan tsari na biyu. Wani abu wanda ba ta so, tsari ne wanda sam ba ta tsara bi ba, kuma ko da ma ta tsara bi, to fa ba a tun yanzu ba. Donald Ken. A cikin rabin daƙiƙa saurinta ya ninku, kafin a ɗaya rabin daƙiƙar ɗalasimin Ken ya yi fitar butu ya fita sama a guje da ita. Saboda haka daƙiƙa ɗaya ta rage harin kibiya da wancan harin mai tururi na gefen hagu su riski wurin da ta bari daƙiƙa ɗaya baya da ta wuce. Yayin da tuni harin da yake a gefen daman ya ƙaraso wurin da ta bari, za ma ka iya cewa harin ya iso, to amma bai iske ta ba. Sai dai akwai wani abu da mai sauraro ya kamata ya kula da shi a nan. A daidai lokacin da matar take ta ƙoƙari ta koma ɓangaren dama, a sannan ne ta kula cewa ai tuni akwai wani ɓoyayyen hari da ke a wurin tuni. Daɗin daɗawa, daƙiƙa ɗaya ne jal a tsakaninta da harin, saɓanin sauran har-haren biyu da su daƙiƙu 2 ne a lokacin tsakaninta da su. Saboda haka ta yanke shawarar ta ɗaga sama, abin da kuma ba ta so kenan. Sai dai babu yacce ta iya, dole a cikin daƙiƙa ɗayar ta ƙaddamar da Donald Ken, wanda hakan ya ɗauke ta tsawon rabin daƙiƙa da rabin daƙiƙa zuwa sama. Rabin daƙiƙa kiran ɗalasimi, rabin daƙiƙa tserewar da ta yi. Sai dai tun a lokacin ƙarfinta ya ja ƙasa, a lokaci ɗaya kuma ta samu ciwo a cikin ruhinta sakamakon ɗalasimin Kin. Kafin a ɗaya rabin rabin daƙiƙar ta samu, kafin a ɗaya rabin rabin daƙiƙar ta suma sakamakon baƙin al'amudin da take cibis da shi. Saboda haka daga nan bata san me ya faru ba. To amma iya ƙiyastin matar ta san dole a daidai lokacin ne harin ɓangaren dama ya ƙaraso wurin da ta bari. Hakan kuma ya yi daidai da saura daƙiƙa ɗaya sauran hare-haren biyu su ma su ƙaraso inda ta bari. Akwai wani abu a nan, Hari wanda a ta dalilin shi ne ya sa ta gudu, hari wanda a ta dalilin shi ne ya sa asalin shiri da kuma tsarin da ta tsara ya rugaje, shi ne harin ɓangaren dama. Harin daga ɓangaren dama yake, saboda haka yana tunkarar ɓangaren hagu. Tunda harin bai iske ta ba, ballantana ya ci karo da ita ya dakata iya inda ya ci karo da ita ɗin. Hakan ya sa harin ya wuce gaba, sai dai harin ba wani nisa ya ƙara ba. Tazarar rabin daƙiƙa jal ya ƙara kafin shi ma harin da yake a ɓangaren hagun ya ƙara matsowa da tazarar rabin daƙiƙa. Tabbas faruwar hakan ne ya ba wancan harin kibiyar dama ta tsawon rabin daƙiƙa jal ya zo ya wuce gaba salin alin ba tare da ya ci karo da harin gefen hagun ba. Eh, ko da harin daman bai bayyana ba, dama